Yawancin aksarin mutanen Najeriya ba sa so a yaƙi da wannan ƙasa ta kusa da mu wadda take ƙaunar mu kuma take tare da Najeriya duk abubuwan da ta yi, wanda kuma waɗannan zai ba da ƙofa a shigo a yi mana wasosu da dukiyar mu a kuma halaka al'ummar mu. Muna kira gwamnatin tarayya da kuma wato ECOWAS su janye wannan hanya da suke bi ta ƙoƙarin tursasawa, su bi hanya ta demokaradiyya da kuma wato lalumi domin shawo kan wannan matsala. Na biyu, muna kira ga majalisar tarayya ta ƙasa su farka, su ɗau matakin su da kuma matsayin su na lura da tabbatar da cewa sun yi duk abin da ya kamata su tabbatar da cewa jagororin ƙasa ba su jefa ƙasa cikin abin da zai kawo fitina da tashin hankali ba da yaƙi da ba a buƙatarsa. Sannan Ulama Forum yana kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya su dage da addu'a da koma zuwa ga Allah da neman taimakonsa da nuna wato rauni zuwa gare shi domin ya yaye mana wannan hali ya kuma tsare mana fitina da musifar da wasu daga cikin maƙiyanmu suke ƙoƙarin afka mana. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Injiniya Bashir Adamu Aliyu. Ni ne sakataren wannan majalisa ta malamai ta Najeriya wanda ta yi zama na gaggawa a ranar Laraba domin tattauna akan halin da ake ciki a ƙasar Nijar da kuma ɗaukar matsaya da kuma ba da shawara ga wanda ya cancanta. A wannan majalisa ta lura da kuma ta shiga damuwa matuƙa dangane da irin gargaɗi da aka ce da kuma tsawon kwanaki na kwana 7 da aka ce an bawa gwamnatin da ta yi juyin mulki a ƙasar Nijar su yi maza maza da mulki, in ba haka ba a ɗau mataki da Allah ma hadda na soja. Bayan lura da abubuwan da suka faru da kuma duba da irin abin da zai iya faru ba biyo baya, muna da abubuwa da muka lura da su, muna kuma da shawarwari kamar yadda za su a nan gurin. Na farko, muna jan hankali muna kuma faɗakar da cewa lallai hakika abin da ya faru a Nijar na wato juyin mulki da kuma abin da ya faru a sauran ƙasashe na wannan yankin abu ne da bai da abin takaici daban. Wannan ana cikin zaman lafiya a lokacin da ake zaman demokaradiyya, kamar wanda ke son zaman lafiya ba zai ji daɗin sa ba. Duk da cewa mutane sun zaɓi tsarin demokaradiyya ya tafi da rayuwarsu da kuma kasancewar haka suke gani shine zai kawo musu mafita, amma dai mutanen Nijar su suke da dama su ɗau matakin da suka ga ya dace don dawo wa kansu da tsarin gudanar da ƙasa na demokaradiyya da sauran abin da ke da alaka da wannan, ba wanda daga waje ba. Don haka lokaci da aka basu, da aka ce an basu na wani lokaci gangane da wannan, yayi karo da harka ta demokaradiyya. A ce wani daga waje ba su ƙasarsu ba ya ba su lokaci ga yadda za su gudanar da ƙasarsu, wannan ya shiga cikin haƙƙin 'yancin ƙasa da ƙasa. Sannan abu na huɗu, duba da yanayin rashin zaman lafiya da tashi tashin hankula da ake a wannan yanki namu, duk wani yaƙi da zai zama ya haɗa ƙasa da ƙasa to abu ne da gaskiya zai kawo matsala mummuna ga ci gaba da zaman lafiya da tsaro da kuma tattalin arziki da harkar samun abinci wanda dama ya ishi mutane. Abu na biyar, don haka mafi yawancin aksarin mutanen Najeriya ba sa goyon baya kuma ba sa ƙauna, ba sa so a yaƙi da wannan ƙasa ta kusa da mu da take ƙaunar mu kuma take taimaka mana da al'amuran da muka sa a gaba, take tare da Najeriya duk abubuwan da ta yi. Yaƙi tsakanin ƙasashen da ke wannan yanki zai samar da haiki a tsananin wato rayuwar tattalin arziki, ya kuma munanta ko tsananta abin da ake ciki na wato halin kakanikaye da 'yan gudun hijira da sauransu ke ciki a yanzu. Hakanan kuma irin wannan yaƙin zai iya mai da wannan yanki wani wuri da za a riƙa musayar wuta tsakanin wasu ƙasashe masu wani manufofi na daban na can nesa da mu ko yammaci ko gabashin duniya. Da haka ba za mu iya gamsuwa mu zauna mu zama filin gwajin makamai da kuma wato wasa kwanji tsakanin wasu ƙasashe a wannan yanki namu domin wata manufa ta wasu ƙasashe da ba namu ba wanda suke neman danne mu. Sannan abu na bakwai, jagorancin da ECOWAS take yi na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki ba zai ci gaba ba in har aka ba da wasu daga waje aka ba su dama su shigo su riƙa cewa ga yanda za a yi, kuma kada a ja wato a rusa ɗan haɗin kan da ke tsakanin wannan ƙasashe namu, a kuma samar da wani abu zai fito da fitina tsakanin ƙasashen da suke renon Ingila da kuma renon Faranshi, wanda kuma waɗannan zai ba da ƙofa a shigo a yi mana wasosu da dukiyarmu a kuma halaka al'ummarmu. Abu na takwas kuma, matuƙar aka rusa wannan yanki to kuma za a samu matsala mai tsawo kafin a iya shawo kan abin da aka yi na barna da kuma cututtukan da suka faru, sannan zai fito da abin da suke faruwa tsakanin al'umma waɗanda suke marasa daɗi. A ƙarƙashin wannan muka ba da shawarwari kamar haka. Na farko, muna kira gwamnatin tarayya da kuma wato ECOWAS su janye wannan hanya da suke bi ta ƙoƙarin wato tursasawa, su bi hanya ta demokaradiyya da kuma wato lalumi domin shawo kan wannan matsala. Na biyu, muna kira ga National Assembly wato Majalisar Tarayya ta ƙasa su farka, su ɗau matakinsu da kuma matsayinsu na lura da tabbatar da cewa sun yi duk abin da ya kamata su tabbatar da cewa jagororin ƙasa ba su jefa ƙasa cikin abin da zai kawo fitina da tashin hankali ba da yaƙi da ba a buƙatarsa. Haka muna kira ga dukkanin ƙungiyoyi na addini A wannan ƙasa su fito su kira har da kowane ɓangaren addini domin su ja hankali akan zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaba da zaman kyakkyawan zama tsakaninmu da al'umma da take makwabtaka da mu ta ƙasar Nijar da sauransu. Sannan Ulama Forum yana kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya su dage da addu'a da koma zuwa ga Allah da neman taimakonsa da nuna wato rauni zuwa gare shi domin ya yaye mana wannan hali ya kuma tsare mana fitina da musifar da wasu daga cikin maƙiyanmu suke ƙoƙarin afka mana. Sannan kuma yana da muhimmanci matuƙa gwamnatin Najeriya ta lura da halin da ake ciki na ƙoƙarin wato ciyar da al'umma ƙasa a gaba da kuma wato irin rauni da ake da shi na tattalin arziki, kada a shiga abin da zai ƙara munanta shi, musamman saboda siyasar duniya. Abu na ƙarshe na shida, wannan forum yana ƙarfafar matakin da aka ɗauka na diplomasiya da aka tura da wakilai zuwa ƙasar Nijar don su tattauna da jagororin ƙasar Nijar, da fatan za a fahimci juna a samu mafita ta hanyar tattaunawa da sulhu da farin ciki da wato lumana ba tare da tada hankali ba. An sa hannu akan wannan takarda a yau Juma'a 17 ga watan Muharram 1445, wato 4 ga watan August 2023, wanda ya sa hannu Malam Aminu Inuwa Muhammad jagora da kuma Injiniya Bashir Adamu Aliyu sakatare, da kuma sa hannun malamai daga bangarori daban-daban na wannan ƙasa tamu: Malam Aminu Muhammad daga Kano, Professor Mansur Ibrahim Sokoto daga Sokoto, Dr. Shi Ali Umar daga Kano, Dr. Said Ahmad Duka daga Kano, Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu daga Jigawa, Dr. Salih Abubakar Aliyu daga Kaduna, Professor Muhammad Babangida Muhammad daga Kano, Professor Salisu Shehu daga Bauchi, Professor Ahmad Bello Dogara daga Kaduna, Malam Ahmad Bello Abu Maimuna daga Katsina, Dr. Muhammad Alhaji Abubakar daga Borno, Malam Muhammad Lawal Maidoki Sadaukin Sokoto daga Sokoto, Malam Aminu Aliyu Gusau Mudibban Gusau daga Zamfara, Malam Shehu Muhammad Mai Shanu daga Zamfara, Professor Muhammad Al-Amin daga Katsina, Barista Ibrahim Muhammad Tahir daga Gombe, Dr. Salisu Ismail daga Jigawa, Dr. Abubakar Sa'id Gombe daga Gombe, Injiniya Ahmad Jumba daga Bauchi, Amir Abdullahi Abubakar Lamido daga Gombe, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina daga Bauchi, Professor Ahmad Murtala daga Kano, Professor Usman Sha'ibu Zunuren daga Katsina, Malam Ibrahim Ado Kurawa daga Kano, sannan Injiniya Bashir Adamu Aliyu daga Kano.